Cikakken bayanin Chuchu Musulma da ta kashe mijinta Nafi'u. Murja ta fara komawa Michael Jackson a TikTok. Labari da ɗumi-ɗuminta shine a halin yanzu da ake ciki an ba da cikakken bayanin yadda Chuchu Musulma ta kashe mijinta Nafi'u. Wannan mummunan labari dai ya faru ne a jiya-jiyan nan, inda kafafen sada zumunta da yawa suka dinga karaɗe wannan labari ake ta wa al'umma. Lalle Chuchu ta kasance ɗaya da cikin taurarin TikTok waɗanda suke ƙoƙartawa gurin faɗakar da al'umma, amma sai dai kuma a halin yanzu abubuwan sun ƙi daɗi, domin kuwa abun bai yi kyau ba kwata-kwata da aka ji labarin ta kashe mijinta. To jama'a da dama na ta tambayan menene dalili, amma kafin nan yanzu za ku ji ta bakin Babiyana. Kana daga nan sai mu ɗora daga umu da muka tsaya ga cikakken rahoton nan.
Akwai irin abubuwan da ya kamata mu rinka mai da hankali a kansu a matsayinmu na Hausa individual, amma ba ma mai da hankalinmu kan. Well, idan abu ya shige muku duhu, na kan je in yi bincike, iya bincike, in nemo muku abubuwan da suke faruwa. To asalin labarin Shushu dai da wancan saurayin, Shushu tun tana gidan mijinta babu abin da Shushu ba ta yi. Asali ma mijin Shushu ba shi da komai. Shi yayan Shushu shi ya gina musu gida a wannan unguwa uku. Ya ɗauko Shushu da mijinta, ya yi furnishing da komai, ya ɗauko Shushu ya dawo da ita nan. Kun ji ɗaya. Dangin Shushu ba su san tana da wani dangi shi yaya ba. 247 suna tare, in tana wajen aiki Shushu suna tare. Duk in za ta koma gida sai ta biya inda yake ta ɗauko shi. Suna rayuwa, suna rayuwa, suna rayuwa, babu wanda ya taɓa raising finger ya ce ga abin da yake faruwa. Iyayen Shushu ba masu kuɗi ba ne, but still Shushu tana abubuwan da kai ma ka san is questionable. Shushu tana da aure, amma Shushu ba irin abin da ka san macen da ba ta tsoron Allah Shushu tana yi. Ni na so a ce abin bai ƙare akan yaya ba, akan Shushu ya ƙare. Allah ya saukan mata da izinin abin da ta yi. Saboda daga bakin budurwarta wadda take cewa tana son ta, akwai lokacin da ya taɓa shi ƙolan mijinta ya taɓa kama chat ɗinsu tana yi wa mace. In na faɗa muku sunanta za ku santa. Yar fim ce kuma sannan yar TikTok ce. Tana yi mata chatting na soyayya. Sai mijin ya kama ya gani, sai ya ce ya haka, ya neman mata wa'azi. Sai take gaya mata kan cewa eh, mijina ya kama ki wai har ita wancan ta tsorata. Ta ce ke da Allah share shi, na gama da shi sai yadda na yi da shi, bla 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 bla. Suka je umra sun dawo, of recent sun je umra sun dawo, ba su je da mijin nan ba. Ku duba baya, wannan lavish sunan da aka yi na last year, ko kuma in ce farkon shekarar nan, yaya ne ya sponsoring sunan nan. Yaya shi ke siyan kayan abinci ya kai gidan mijin Shushu. Yaya shi ke komai abin da miji zai yi. So he's been fed up and tired of irin wannan rayuwar, sai ya ce ba zai iya ba, shi aure zai yi. Shi ne fa nan fa ban ya tashi ta ce billahi lazi huwar rahmani ba wanda zai yi aure, kan ya yi aure gwara ta kashe kanta. To shine aka rinka kici-kici da ya hana ta. Da ya hana ta, ta je ta yanke ta fito wannan kishin abun kar ya aure su rabu. Ta ɗau wuƙa ta daddaba mai. Ba fa wanda yake mahaukaci. No matter how you cover cover things, Allah sai ya to duk abin da kake yi. Na zo gare ku matan aure da kuke bin maza, duk abin da kake kashe auren ka je kai abin da za ka yi, wallahi haƙƙin sunnan ma'aiki ba zai barka ba. Ba zai barka ba. Ba ta yadda za a yi from nowhere ki tashi mai miki alheri shi yake miki komai a rayuwarki. Kuma sannan kuna cewa wai shi yaya shi yaron mijinta ne. To ba wanda bai san yaya shine mai kuɗin ba, shine money machine ɗin. Mijinta ba shi da ko sisi, uban kowa ya sani. In ba ku sani ba ku je ku bincika. Yaya shi yake komai, daidai da ruwan da za a sha a gidan shi yake siye, shi yake komai. Mai kuɗi ne, ba wanda bai san yana da rufin asirinsa ba daidai gwargwado. Shi wancan ƙolan ba shi da komai. To don haka in za a yi adalci, a yi adalci, a bincika. Ba wani wanda ba shi da hankali a ciki. Ba wani sai mutum ya zo ya laifi sai a zo ana cewa wai ba shi da hankali, he is depressed. Wa wanda yake fama da depression ya fita daban. Kai kuma ƙolo, kai ne babban munafiki da ana aikata abubuwa under your roof, saboda kwaɗayi ba za ka iya fitowa ka faɗa ba. Wallahi Allah dai ya kyauta, Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara.
Gaskiya ita ce wannan gaskiya, iya abin da ya faru. Amma ku ɓoye, ku ɓoye, ku ɓoye, ba zai hana gaskiya from surfacing ba. Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya raba mu da mummunar ƙaddara.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Murja ta fara komawa Michael Jackson a TikTok. A halin yanzu Murja Ibrahim Kunya an ga wani faifan bidiyon da ta wallafa a shafinta na TikTok inda ta saka wasu kaya da suke kama da na Michael Jackson, wannan fitaccen ɗan rawa na duniya da ba taɓa yin kamarsa ba. Murja dai ta fito ne a matsayin barista inda take bayyana cewa lalle a abubuwan Abba Gida Gida su ne za su yi nasara a kotu. Wato shari'ar Abba su ne za su yi nasara a taƙaice. Lalle Murja Ibrahim ta kasance ɗaya daga cikin masu yin TikTok wanda suka yi shahara suka yi shura. Tun bayan da Murja ta dawo da akawun ɗinta da aka kwamushe a kwanakin baya, ta dawo da shi yanzu. To a nan ne fa ta yi ta abubuwan ban dariya da kuma barkwanci inda ake cewa Murja Michael. Yanzu dai Murja daga Yagamen ta koma Michael. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Shari'an nan ta yau ban ji daɗin ta ba. Yara, ku yi haƙuri, in Allah ya yarda zama na gaba za a yi muku adalci. Kun ji?
Celebrity yau ya ga celebrity. Allah. Baban mu zai yi hoto da shi ne.
In aka harbe ka ba ruwa.
Mu fan shi ne ko sai ka mutu sai dai ka godi.
Lillahi ƙawata, shari'a ta yi kyau.
Wallahi.
Ku sa ran kwa inuwa, ai da na je na dafe alƙalin nan, nai turanci, nai turanci, nai slang, nai slang. Ya ce dole a duba fayil ɗin Abba. Wata baturiya ta taso ta kalle ni ta ce, "Who are you?" Na ce, "I am Murja from Kano Kunya State." Na turanci aka ce Abba ya ce. Haba Allah, ranar hukunci kawai ake jira. Allah, kin ga da na fara slang duk da na toke kotun da ya wuce. Abba yana kan nan a gefe ya ce ya haƙuri Murja. Na ce, "My governor, my excellency, let me tell you about this shari'a." Na yi turanci, ta ce a wata makaranta aka yaye ni. Na ce mata a yan jaki School Demokradiyya of Nigeria. Shari'a ta yi, masha Allah.
Yau ga mu a gidan Hajiya Golden.
Inda aka bari muka zama barista, wallahi mun karɓo kujeran mu tsaf.
Allah ya taimaki Ibrahim Kunya.
Abba gida gida. Waye wannan?
Barista mai gaskiya.
Abba gida Gida for life, eh.
A Allah ya taimake ke tare miki gaban ke tare miki bayan.
Dan zagayo bana waiwayowa. Zagayo waye? Dan zagayo bana waiwayo.
Mama Natasha ce.
Okay, na gane.
Yanzu kin gane ni kenan.
Eh, Allah ta
Ina kiran ki baki daga mun waya.
Ban da ban
Kin ce za ki tsaya mun a cikin case ɗina, na tura miki miliyan 20. Kin daga waya ta.
Bana sulhu akan yan iska.
A ajuwa za ki mun magana.
Wai takalmin nan nawa dan Dubai ne kuma a ranar.
Miliyan 20 fa na baki za ki tsaya mun.
Look at your slipper.
Slippers ne, ba komai.
Look at your window. Look at you. Na you dey chop miliyan 20, you dey stay here.
Ba komai. Shari zan miki?
Eh,
Ana san ke yar hada-hada ce.
Okay, to sorry, za a duba lamarin kin ji yanzu.
A ani ba zancen a duba ba, kullum ce ake ma an daga shari'a.
Ai da gaya miki in Allah ya yarda wannan shari'ar da za a yi idan muka gama waccan ta High Court din.
Kin tabbata?
Kotu, wallahi Allah. Allah ya ƙara annabi da
Buɗe shari'a da an gan ku an ga kwakulo gaskiya. Allahu akbar, barista. Ai na san so aka ce ba kenan.
Wallahi tallahi ya
Barista, doron ne kawai ko kuma an iya kunu?
A ina shan kunu mana, gobe ne za mu fara hawa kotun nan kuma mu ne da nasara.
Barista, ko ta za ku hau ko kuma kunu za a gida. Allah ya kare.
You are my over to my inshota.
Ku ne kwakulo gaskiya.
A kar ka fita daga sabgata.
Ku ne ku ne kotu.
Ka fita daga sabgata, ina gaya maka ba na
Allah ya kare. Ai ko kasan da aka baki barista ban baki iya kunu ba.
Okay, na manta tsayin file din na sa hannun yarjejeniyar nan da aka zan.
Wallahi ni ma akwai rikicin gonaki da na ciwo a cikin kauye.
Da wa da waye masu gonaki?
Sai dai akuyoyi dai da shanu aka haɗu dai aka yi abubuwa da
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa a halin da ake ciki cikakken bayani yadda wannan mata mai suna Cucu Musulma ta kashe mijinta Nafi'u. Kun dai ji yadda Babiyana ta yi fashin baƙi ta ɗauko tarihin tun daga ƙasa izuwa sama yadda ainihin abun ya faru. Lalle Babiyana ta yi ƙoƙari domin gawo mana ainihin abin da ke faruwa. Kana kuma kun ji cewa Murja Ibrahim ta fara komawa Michael Jackson. Wato yanzu dai Murja ce mata ake Murja Michael. Inda Murjan take cewa ta zama fitacciya sannan kuma ta zama zakakura a gurin baristanci, wato shari'ar kotu, kuma Abba ne zai yi nasara a kotu. To ma sauraro, a nan muka kawo ƙarshenmu na yau. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.